Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira domin son haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki ɗaya. Shiri ne wanda yana shiga cikin kabilun Najeriya, mu duba, mu zakulo menene matsalan da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale jele da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda, wanda kowane Laraba ni ne Abdullahi Baban Yusuf Dan Yamri Hausawa nake jagorantar shirin. To, a tare da ni a kowane Laraban akwai ɗaya daga ciki wanda yana taimaka min wurin ganin cewa wannan shirin ya zo muku yadda kuke so, wurin nishadantarwa, ilmantarwa, fadakarwa, gami da nishadantarwa ko?
To, ba haka ka fada ba, ni ta sha taba ko ya ka ce ma ba mu.
Haka ne na fada ko haka yake?
To, ni ta sha taba. Eh, haka ne.
Waye ne ya sha taba?
To, ba sunan da ka fada ba kenan.
A'a, ki ce mi sha taba, ni na sha taba ne?
To, Inyamuri akwai cika da taba wa. Ka saba ci taba mana. Da aka ce baka ci taba, ƙarya ne.
Kai fa, tun da ya yanka hannunka guda ɗaya, shikenan. Mun shiga 30 da 10.
Haka na ni ma bashi cikin mu kenan wa. Takarda ƙirjin mu bugawa.
A'a, ba Kirjinka ya buga, zai ka iya da ni ne?
To. To, ka bar gano ka girma wa.
To, ya hannunka dai tukuna?
To, ba na ga mu je kama kare ba da an ba mu kyauta.
Allah sarki.
Ma shi ashe ma ka ci kare ne sai ko ta cinye mu hannu. Amma mun mashi bebe su ko.
Allah sarki.
Aya, mun aje maka nama naka ji dai.
A'a, a'a, a'a.
Naka na nan.
Kin san ni na fada maka ba ruwana, ba abu da ya hada girgi da mota.
To.
Amma wanda ka saba ba Semsu. Semsu. Haya haya sani.
To, to.
Semsu shine ka saba bashi naman kare. Gashi nan sai fama da shi na yi.
Wayo, aka ba ka gane ba, na je na shi a cikin kula, na sa cikin soakaway, kuma ba za a karba ba. To, mun ba ci shekara gobe kuma sun haɗiye shi wa.
Wannan da yana ci kuma fa?
To, ba ya wannan ya kawo mishi ne fa. Dan girgiri ne ya kawo mishi wa.
To, ka fada musu sunanka.
Ni ne mai suna MC Dan Koriya, ko kuma ku ce mini Kwando Kwafi do Kwan Yaya, ko kuma ku ce Shoko Ngamuje. Mu ne kenan. Ka san a Najeriya ba mai suna
kamar namu. Wato kin san menene? Duk wanda kana fada sunanka gengiri dai, sai na ga yayi wani yan matan dariya. Kin san akwai bazawarin dariya, akwai yan matan dariya.
Haka ne mana.
Hey, dala ka kara fada sunanka mu ji.
Na ce ni ne Kwando Kwafi do Kwan Yaya, ko kuma ka ce Shoko Ngamuje.
To, wanne ne na Korea din suna?
Shi ne Kwando Kwafi do Kwan Yaya.
Kwando.
Kwafi do.
Kwafi do.
Kwan Yaya.
Kwan Yaya. Hey.
Ban ce kwai na yaya ba fa.
A'a, Kwando.
Kwan Yaya.
Kwando Kwafi do Kwan Yaya.
Haka ne.
Kwando Kwafi do. Hey, wannan suna sai ka je mishi makaranta. Wallahi. To, a hannun dama haka ne, wai wanne ne bari in tuna lokacin na makaranta. Left, right, left, right. Hannun hagu shine dama ko?
Hannun dama shine dama.
Wanne ne damanki?
Hannun right.
Wannan wanda ya yanka shine?
A, hagu ce na yi.
Allah sarki.
A kar ka mun tona asiri fa.
Allah sarki.
Kana so ka tona mun asiri a gida.
Allah ka ce, kin san na ji Malumfashi na yi berekete.
To, ka bar shi wa.
Allah sarki, sannu fa.
Da mun gode.
Hey.
Hannu haɗa.
Sannu. Amma dai gingiri dai ya zo ya gaishe ka ko?
Allah bai zo ba. Ko waya ba ta min ba wa. Ya ci yin waya.
Ta. Wannan haka yake. Masu kallo da saurare, kamar yadda kun ji, a hannun haguna akwai ɗaya daga cikin mai taimakona wanda sunan shi kamar yadda ya fada fa, Kwando Kofi do Kwayaya, wai ƙwaya, to Allah kyauta. A hannun hagu kuma akwai ɗaya daga cikin wanda tun da aka fara wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam yana bibiya mu kuma yana taimaka mana da shawarwari. Idan mun yi daidai yana ce, "Eh, kun yi daidai." Idan kuma akwai inda akwai gyara zai ce, "Eh, wane ya kamata wurin wannan idan kun yi kaza zai a samu abun da ake so," musamman akan haɗin kai, zaman lafiya a cikin ƙasar mu Najeriya, wanda ba zai ari bakinta in ci mata albasa. Bari in ji Hausawa, mu ji ta bakin shi, mu ji cikakken sunan shi daga bakin shi.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Bala Milton daga Kasuwan Bacci, Kaduna.
Alhaji Bala Milton.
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 Eh.
Milton.
Milton, Milton.
Na doka kai ma Kwando Kwafi da Kwayaya ne.
Ina, ai wannan sunan Gwarawa ne. Ni Bahaushe ne ba Gwari ba ne.
A'a. Ba ka ji sunan shi ba, Lifton, ya ce Lifton fa da ana yi tea da shi.
A'a, kar ka kira mana suna wani abu ka ba su talla ba su biya ka ba.
A to, kana ji, bari in ma gwari-gwari.
To ka yi mun gwari-gwari A'a, ka yi mun Hausawa Hausawa.
dai. Gwari-gwari ko? A'a, gwari-gwari dai. Ai za ka fi ganewa da kyau. Sunana Alhaji Bala Milton.
Alhaji.
Kasuwan Bacci.
Alhaji Gwala.
To bari in ma Hausa Hausa.
To ka yi mun Hausawa Hausawa.
To ai kai Inyamuri ne, ne Hausa ma za ka ji ne?
Duka Da Hausawa da tun da an haife shi a Nigeria. Duka mu 'yan Nigeria ne.
A gaskiya, ni ma ina goyon bayan haka.
Yanzu idan ka tambayi Shamsu Yahaya Sani, shi ma dan Nigeria ne.
To, ai baka sani ba.
Duk da idan ta ɓaci sai ka ji Shamsu ya ce shi Bazege-zege ne.
Kana ji, shi yasa ai zaka ga saboda zamowar mu 'yan Najeriya da Inyamurin Kaduna da Gwarin Kaduna da Bakatafan Kaduna, duk general language din Hausa ne. Mun ƙwace mu Hausawa.
Baka ji nan ba ne ba.
Mun ƙwace, kowa ya zama namu.
Kwando Kwafi da Kwayaya. Akwai wani karin magana Hausawa suna ce wanda ya ci shi kadai.
Ya to ya koshi shi kadai mana. An ka ci kai kadai, to da wa ka ci? Ba kai
kadai ka siya kai kadai, ka ci kai kadai.
Sai ka koshi kai kadai.
To la kai baka ji Hausa. Alhaji Bala.
Na'am.
In ya ce wanda ya ci shi kadai.
Zai mutu shi kadai.
To.
To shikenan, ka ci kai kadai. Ko ba ka ba gangiri dai? To wannan haka yake, kamar yadda kun ji sunan shi, Alhaji Bala Guluton. Alhaji Bala Guluton.
Na'am.
Sannu da zuwa cikin shirin Najeriya Ɗaya Harshe Daban.
Yawwa.
To kafin mu tsunduma cikin shiri din kurungurungus, kamar yadda kun sani al'adun wannan shirin, a tashin farko muna iya bakin ƙoƙari wurin ganin mun karanta sakonni, konten sakonnin da kuka karanta, domin ba a daidai wannan lokaci da kuka tura mana sako muna karanta shi ba. A'a, muna bi a hankali sai mun tantance mu ga wanda ya faɗi alheri, domin wasu idan ka ji sakonnin da suna aikowa, Bala, wani ba zai karantu ba.
Gaskiya.
To sai mun bi sakonni a hankali mu ga waɗanda zai mu sagulo kadan daga cikin sakonni mu karanta, domin kuma ku san muna yi da ku. Ko? Kwando Kwafido.
Haka ne mana.
Kwandon Kwafido.
A, ba kwando ba wa.
Kwandon Kwafiya Kwaya.
Mu suna an yanka rago a kan shi fa.
Sunanka Kwandon Kwafido Kwaya.
Wayo, to, dan mu je ha ma mu na ko.
Kar ka zage ni.
To.
Kar ka zage ni.
To.
Kar ka zage ni. Kar ka ga wai yau da ina ji zazzabi. Idan ka taɓa ni zan taɓa ka. Kai ma, menene ka ce?
To, shi kenan, na dai ga maka. Ni ba ƙwaya ba wa.
Kin ce sunanka Kwandon Kwafido Kwaya ya. Ba haka ba, ka faɗa sunanka don Allah.
Na ce maka Kwando Kwafido Kwan Yaya.
Abu da ka faɗa kenan, Kwandon Kwafido Kwaya ya. Allah kyauta. Gaskiya magana, sunanka na yana burge ni.
To mun yanka rago a kan shi ai.
Kun kashe rago a ina?
Da samarin akuya. Da za a ba mu suna din.
Duka cikin sunan ƙwaya din.
Ba ƙwaya ba wa. An ce Kwan Yaya.
Kwayaya.
Eh, haka.
To kwayan guda biyu kenan.
To.
Okay, kwai ne ƙwaya. Kwai ƙwaya.
To ina ga zazzabi da yana dame ka ya taɓa ƙwaƙwalwa ko?
Kwakwalwa na ko?
To, ina mamaki.
Bari ki ji, ina da basiru na.
To shi kenan.
Ina da basiru na. Duk karin maganan da ka yi, ina ji. Sai dai ba zan tattauna shi ba.
To na ba zan ce komai ba.
Kwando, Kwando, Kwando Kwafido Kwayaya. Allah kyauta. To, kamar yadda kun ji, yanzu na san Samson zai tura muku wannan rubutun a akwatin talabijin naku. Wannan number waya ne wanda zai ku tura sako a ciki. Idan akwai shawarwarin da kuna gan kuna so ku ba da akan wannan shiri din, zai ku iya turowa sako. Kuma a koda yaushe muna gayyatan kowane kabila a cikin wannan shiri domin mu ji tarihin shi da kuma irin aladun da suna da shi a kabila din. Wannan number waya 090, a'a, 08091919992 a ƙarshe. 08091919992 a ƙarshe. Wannan number waya na san Samsu zai ki tura musu akwatin talabijin, sako ne kacal, ban da kiran waya. Sannan ga wanda suka tura sakonninsu ranar Durba, ranar Laluba.
Naruba wa.
Ranar Luluba da ya wuce.
Ranar Naruba.
Ranar Laluba.
Naruba.
Abu da na ce kenan.
To.
Ranar Laluba da ya wuce.
To.
Sakon farko, sai ku gafarce ni. Kwaya ya dan samu mura ne.
Kana damun ka, murya na damun ka ko?
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Najeriya Daya Harshe Dambam. Sunana Ummi Takedi daga Dutsin-Ma Street, Sabon Garin Tudun Wada. Wannan shine karon farko da na tura sako na cikin wannan shirin, kuma ina tare da ku. Lallai kuna iya bakin kokari. Allah dai ya haifar da ya kawo mana zaman lafiya a kasarmu Najeriya." To Ummi Takedi, muna godiya da wannan sako. Wannan ya ce, "Sunana Abdullahi MG daga Jalingo, jihar Taraba a Nigeria." Ya ce, "Duk da cewa kwana biyu ba ma kama ku a akwatin StarTimes, amma muna bibiye da ku a kafar sadarwa ta zamani, wato Facebook. Don Allah yana da kyau ku bincika, domin wannan kafa ba ta da na biyu a Najeriya. Allah kara muku ɗaukaka da basiru. Da fatan sakona zai je yadda ya kamata." To Abdullahi MG daga Jalingo, muna godiya da wannan sako, kuma wannan kafa tana iya bakin kokari wurin ganin cewa ta muku abun da kuna so. Wannan ya ce, "Salam Najeriya Daya Harshe Dambam. Sunana Nura Manako Mai Gwanjo. Kuna yi muna ji daɗi, ranar da kun bari zai mu ji haushi. Allah kara ɗaukaka kafar DITV da Alheri Radio." To Malam Nura Manako, muna godiya. Wannan ya ce, "Sunana Mukutar Jereme Jereme Mai Katako a Panteka. Hakika muna godiya da wannan shiri wurin ilmantarwa, fadakarwa, gami da nishadantarwa. To Allah dai kara muku ɗaukaka." To mun gode, Jeremy. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, sunana Bilkisu Kainuwa Maman Imam, Daura Road, Rigasa, Kaduna. Ina yi muku fata alheri." To Hajiya Bilkisu, Burkusu ne ko Burkusu?
Bilkisu wa?
Burkusu.
Bilkisu.
Bilkisu dai, Bilkisu.
Bilkisu.
Yawwa.
Bilkisu.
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 Bilkisu. To muna godiya Bilkisu. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, shirin Najeriya Daya Harshe Dambam. Mu memba ne ta wannan wani kungiya ne." Ya ce, "Mu memba na wani kungiya ne, muna so mu kawo muku jalala na musamman a cikin Abu da ya ce kenan.
Ziyara. Yawwa.
Ya ce muna so mu kawo muku jalala cikin wannan shirin naku, domin mu ma muna son haɗin kai da zaman lafiya, da fatan zai ku ba mu goron gayyata cikin wannan shirin. Sunana naku AG Suleiman, Young Journalist, Galadima Road, menene, Rido, bayan refinery. To Suleiman, sai kun zo wannan kafa, ai suna barka naku ne.
Suna barka, gaskiya.
Kuma zaman mu nan din su ne ko?
Gaskiya ne.
Wannan ya ce, "Salam, sunana Ummi Hayin Rigasa, ina muku fata alheri, ku tashi lafiya." To Malama Ummi Hayin Rigasa yana da nisa ai, ya kamata kuma kowa Ummi ne ma a sa cikakken suna da adireshi, saboda wannan ma ya mun yi kokari da ya samu shiga. Amma idan zai ka turo sakonninka, ka tabbatar da ka sa cikakken adireshinka, cikakken suna da inda kake. Sannan kuma in zai ka rubuta, ka rubuta alheri ko ka ja bakinka ka yi shiru. Shi yasa a kafan mu zaka ji ana ce mishi Alheri, Alheri. To mu muna so a yada alheri din ne ko ta ko ina, ba wai a sunan ba, a aikace kafar DITV da Alheri Radio suna aikata alheri din.
Alheri.
Don haka ka faɗi alheri ko ka ja bakinka ka yi shiru. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, shirin Najeriya Daya Harshe Dambam. Sunana Baban Gaje Officer daga Gubici Road, Tudun Wada, Kasuwan Bacci roundabout." Nan ne Gubici?
Gubici Road. A Kasuwan Bacci. In ka wuce roundabout.
Oh, to, to. Ya ce, "Yau din ma kamar kullum ina tare da ku, sannan ina muku fata alheri. Allah kara muku basira da ɗaukaka." To mun gode Baban Gaje Officer, yana kokari. Wannan ya ce, "Sunana Muhammad Talib daga garin Kajuru." To yayana, kuna yi muna jin daɗi, kuma don Allah kar ku bari, ku ci gaba da ilmantarwa da fadakarwa gami da nishadantarwa. To Muhammadu Talib, muna godiya. Wannan ya ce, "Sunana Hajiya Hadiza Bamalli, wanda aka fi sani da Ahlan wa Sahlan, kuma uwa ne gare ku Cikin wannan shirin. Hakika zaman lafiya ya fi zama dan sarki. Hausawa ma sun ce ya fi zama sarkin. Ku ci gaba da ilimantarwa, mu dai addu'a mu Allah kara muku karfin gwiwa, da fatan zai ku tashi lafiya. To, mamanmu Hajiya Bilkisu Bemeli, Ahlan wa sahlan, muna godiya da wannan sako. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Usman Adam, wanda aka fi sani da Man, daga Riverside Swimming Pool, kusa da Hamdala, garin Kaduna. Yau din ma kaman kullum ina tare da ku, sannan ina muku fata alheri. Allah kara mana zaman lafiya a kasarmu Najeriya." Sai sako na karshe ya ce, "Sunana Maryam Muhammad Aliyu, wacce aka fi sani da Pretty, Pretty, Pretty Rani." Hey, wannan India ne ko?
To, kana tambaye ni ne? Na je gari ne?
Ke siya da Allah. Ya ce sunanta Maryam Muhammad Aliyu, wacce aka fi sani da Pretty Rani, daga Unguwar Rimi, kuma kawar Khairat Amarya. Hey, wannan suna ya yi nisa da yawa. Ta ce gaskiya wannan shirin, wannan shine ranar farko da na fara saurara shirinku, amma shirin ya yi mun, kuma da fatan zai ku sa ni daya daga cikin wanda suna kasancewa da wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam. To, Maryam Muhammad Aliyu, wacce aka fi sani da Rani, Pretty Rani, muna godiya. Amma da dai ina kusa zan ce maka jebu je hije ni wala mo he zan daga yamna.
To, kana ji.
Daga jin wannan, 'yar India ne ta zama Hausawa. Ba wani kace nace, wai Maryam Muhammad Aliyu, wacce aka fi sani da Pretty Rani. To, muna godiya, Allah kara mana dokaka. To, wannan kenan. Na san ya gama cin abun da yana ci ko?
Haka mana.
To, bari mu koma ga shi Samsudin, ya dan sa mana kadan mu dan girgiza ko?
Ba ka ce ba lafiya ba.
Sabu, ki bari mu dai abun kadan mana. A'a, ki bari a dan taba mana.
Atisaye.
Atisaye.
Ka je ka yi atisaye, yanzu ka samu ƙarfi.
Malam Samsu, idan kana tare da mu, dole ki dan sa mana kadan mu dan kurba ko?
Ka kurba.
Gare ku.
BLY on the mix.
Yo, come on. Double O, na zo da sabon flow. Full charge battery, they wanna see me low. Ina kamawa da wuta, man, don't let me blow. Stand by, action, let the camera roll. Double O 360, I'm going low. Tafiya nake ba hanzari, I'm going slow. Cikakken Bahaushe ni bana brag. Anytime I grab the microphone, ni bana slack. Tafiya nake babu gudu ba ja da baya. Na musu 'yar gala-gala, na bar su a baya. Magana nake mai ganewa sai dan Bahaushe. I put on my black jeans, my Timbs and my T-shirt. I'm ready to blow the show, babu wani tension. Cikakken Bahaushe ne ban da yare. In ka duba fuska na wallahi ban da zane. Flows ɗin zuba yake haka nake, that's my nature. Come on.
Cikakken Bahaushe ne, ba ni wani ƙarya. Cikakken Bahaushe ne, ba ni ɗaga kaina. Cikakken Bahaushe ne, ba ni wani ƙarya. Cikakken Bahaushe ne, ba ni ɗaga kaina. Cikakken Bahaushe ne, ba ni yin ƙarya. Cikakken Bahaushe ne, cikakken Bahaushe ne. Cikakken Bahaushe ne, cikakken Bahaushe ne malam. Cikakken Bahaushe ne, ba ni ɗaga kaina.
Na daɗe ina zuban lafazi ba yau bane. Na tashi cikin garin Keri ba ƙarya bane. You wanna be a superstar a Keri sai ka shirya. It's been a long time mun daɗe da muka fara. Double O 360 da mun tsara. Tafiya gaba muke babu taka birki. Mun ɗauka babu wani tantama ai sai mun kaita. They tryna copy my style, they wanna be me. Got so many fans that wanna see me. They used to watch me every Saturday in TV. Microphone killer, Hausa hip hop rebel father. I'm the king of the north, now I'm the godfather. I'm dropping, never stop, get it until I break the record. I'm the last man standing in the rap arena. Gwarzon namiji BLY bana shakka. You wanna rap battle with me, step into arena, come on, let's go.
Cikakken Bahaushe ne, ba ni wani ƙarya. Cikakken Bahaushe ne, ba ni ɗaga kaina. Cikakken Bahaushe ne, ba ni wani ƙarya. Cikakken Bahaushe ne, ba ni ɗaga kaina. Cikakken Bahaushe ne, ba ni yin ƙarya. Cikakken Bahaushe ne, cikakken Bahaushe ne. Cikakken Bahaushe ne, cikakken Bahaushe ne malam. Cikakken Bahaushe ne, ba ni Daga kaina.
00360 microphone killer. BLY na shigo, ku bani mic ni zani fara. Na faɗin magana mai ma'ana dan shi na saba. Da Hausa nike magana, Hausa ne asali na. Dropping Hausa with ladies, to ai sabon salo ne. Mun yi bincike cikin Turanci, salon ɗaya ne. Hausa hip hop rap babu wani ɗaya ne. We occupy every position, to ai mu kaɗai ne. We make it easy for those that tryna be in the game. Hausa hip hop rap, we taking over the place. Right now we are the beauty in African face. Tashi sama muke, babu wani feda. Hausa hip hop rap duniya da mun zaga. Respect Nomis G for hard working. Baka da part 2 dan ba wani kamar ka. Arewa 24, you the best TV channel.
Cikakken Bahaushe ne, bani wani ƙarya. Cikakken Bahaushe ne, bani daga kaina. Cikakken Bahaushe ne, bani wani ƙarya. Cikakken Bahaushe ne, bani daga kaina. Cikakken Bahaushe ne, bani yin ƙarya. Cikakken Bahaushe ne, cikakken Bahaushe ne, cikakken Bahaushe ne, cikakken Bahaushe ne malam. Cikakken Bahaushe ne, bani daga kaina. Cikakken Bahaushe ne, bani wani ƙarya. Cikakken Bahaushe ne, bani daga kaina. Cikakken Bahaushe ne, bani wani ƙarya. Cikakken Bahaushe ne, bani daga kaina. Cikakken Bahaushe ne, bani yin ƙarya. Cikakken Bahaushe ne, cikakken Bahaushe ne, cikakken Bahaushe ne, cikakken Bahaushe ne malam. Cikakken Bahaushe ne, bani daga kaina.
Bahaushe. BLY. My boy B Gana in the building. Let's go. Yeah. Let's go.
Wannan haka yake sha.
Aka shakata mana.
Wannan haka yake. To kin ji Alhaji Bala Lipton.
Alhaji Bala Milton.
Milton. Kin ji abu da aka ce? Wai shi cikakken Bahaushe ne.
Kamar ni kenan.
Yanzu kai ma cikakken Bahaushe ne?
Cikakken Bahaushe ne na gaskiya ma kuwa.
To wannan waka ya zo daidai da abun da zai mu tattauna a kai yau, tarihi Malam Bahaushe.
Na'am.
Amma kafin mu je ga shi tarihi Malam Bahaushe din, bari mu fara ji daga bakinka yanayin da kuna ganin wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, da in akwai gyaran da ya kamata a yi, a yi shi a cikin shiri din.
To wannan shiri na Najeriya Ɗaya
Harshe Dambam.
Harshe Dambam shiri ne gaskiya da yake ƙara kawo zaman lafiya, yake ƙara wayar ma da mutane kai. Saboda a matsayina na Bahaushe zan zo in yi bayanin waye ni Bahaushe. Gwari zai yi bayanin waye shi Gwari. Idan da ina zaton cewa Bahaushe maƙiyina ne, in ni Kataf ne misali, ina ganin Bahaushe maƙiyina ne, zan gane ai ba haka ba ne. Saboda na ji bayanin waye Bahaushe daga bakin Bahaushe. Idan Gwari yana tunanin cewa ai Iyamuri baya son shi, zai ji bayanin Iyamuri daga bakin Iyamuri, misali kenan. Ka gane
Misali naka dai, kar ka ce Inyamuri, ki ce ki nye mmiri. Kin ga shi wannan da yake Gwari ne, shi nashi Gwari ne, amma mu ba Inyamuri ba ne. Mu Igbo zai ka ce.
To Igbo, Igbo. Na gane.
Kar ka kuskure ki ce wai in baka ruwa. Ana ba ruwa da zan baka.
A wajen ina
Idan ka ce ki nye mmiri, kina ce zan baka ruwa kenan. To kin ga wannan ba sunanki ba ne.
Igbo, Igbo nake so in ce.
Yanzu idan kina so ki zai ka yi da ni, to zai ka ce cikakken Igbo.
Cikakken Igbo. Ka gane?
Inyamuri na da alfahari ne, ana kiransu zage-zage ne wa, da yarenmu zage-zage. Ba su da wani.
Zage-zage a nan Kaduna ne, akwai zage-zage.
Zage-zage yake so ya ce kenan.
Zage-zage, zage-zage.
Zage-zage yana nan Kaduna. Akwai Bari ka ji don Allah.
Bazazzagi.
Akwai Masokoto, akwai Mekatsine, akwai Zage-zage, akwai Dan Daura.
Dan Daura.
Dan Daura.
Kaman ka gani yanzu Bakatsine ne ni.
Kai Bakatsine ne?
Eh.
A wani Kai, ki bari.
wuri? An ce Matasine wa.
Ka gane?
Wani wuri
ina zuwa. Kaga kamar bari in baka wani misali. Ka gane shi cikakken Bahaushe, shi mutum ne mai son mutane.
Asalinsa. To wa ya maka musu?
A ina so ai mutane kamar misali sauran ƙabilu na Najeriya su ma fahimci waye Bahaushe.
Okay, to shi Hausawa ba kabila ba ne?
Kabila ne mana.
To Ce sauran
Ake nufi da kabila, idan kai za ka yi magana a matsayinka na yarenka, sai ka ajiye sunan yarenka, sai ka ce sauran kabila. Kai ma Ibo, in za ka yi magana, kana so ka yi magana da sauran yare, ba za ka sa sunanka na Ibo ba, sai ka ce sauran kabilu. Ka fahimci magana? Ai balaga ne na magana.
Ok, sunanka ne kenan Bala ko? To abu da ka ce Bala ne na magana.
Gaskiya na yadda kai Ibo ne, baka jin Hausa.
Kin ce Bala ne magana ma.
Baka jin Hausa.
Kai da mu wannan ba ji Hausa.
Dole.
Eh, to bari mu yi da ɗan Gwari.
To, ku yi.
Tunda shi
Amma ka gyara bakinka, ka gyara Gbagi ne wa.
Aha, to lalle fa yau na
Kana kira mu gwari, doya ne wa.
A gwari dama doya ne.
Shinkafa.
Eh.
Wake gwari ne. Amma ka ce gbagi, to ka same mu daidai kenan wa.
Gbagi.
Yawwa.
Gwagi ne ko gbagi?
Gbagi, gbagi za mu shi, gbagi za nu.
To na gane yanzu.
Bari yi mishi allura ya koma wani yare din.
Wo ba ka yi si. Ci mu ka ki. Ibi tu wo ta ta yin ci ko bu mu yin ta ka yi sa.
To wannan ai yaren Chinese ne.
Ai ni siki ki Bala ki si ku mai si sefa. Ti ki gwari gwari iri ti so ha ha.
Wo ba kuma ba ka ta shi yin gwari, ku ba ka shi yi ba ni ku fa ta yi shi shi ta ka yi ta kuwa. Yi tun ba ka yi.
Ki ji ka ka ba si ki ka ka ki ji gbagi giri si fa.
Wo ba kun fa ta ta sa sin shi so bu ku da so ka ya ta yi. Wo yo e ka na mu su le na wa.
Ai wannan ina ganin wannan yaren daga ku sai ku kuka san abin da kuka faɗa.
Kin ga ya Najeriya dai harshe daban, Bala.
Gaskiya ne.
Idan ke kin tsaya a Hausa ne, to ki tsaya a Hausanki. Mu da mu cikakke yan Najeriya ne. Kin gane?
Na gane.
Mu cikakke yan Najeriya ne. Don haka ki bar mu da yaren Najeriya Sannan kuma mu muna yawon duniya ko?
na. Na yadda ai.
Ba sosai, har da lahira wa.
Ke ne kana
Wanda ya je lahira ba zai dawo ba.
To.
To, Alhaji Bala Gulutop, kamar yadda kin ji, yau zai mu tattauna akan tarihi Malam Bahaushe. Domin cikin wanda suna turo sakonni a cikin shirin wannan, suna yi mana magana akan, wai to sun ji muna tattaunawa akan tarihin kabilu daban-daban, amma ba su ji mun tattauna tarihin kabilan Malam Bahaushe ba. To mun ce bari mu gayyace ka cikin wannan shirin, duba da cewa kuna cewa ku ne cikakken Hausawa. Menene, su waye ma Malam Bahaushe din?
To shi gaskiya asalin Malam Bahaushe, tarihin kamar ya rabu kashi biyu. Wasu suna cewa wasu mutane ne daga ƙasar Sokoto, Zamfara, Birnin Kebbi. Da ka ji an ce ƙasar Hausa, to ana nufin wannan yankin. Wasu kuma suna cewa a'a, daga ƙasar Daura ne. Saboda ita ƙasar Daura da kake gani ta faru shekara 2000 kafin zuwan Annabi Isa. Ainihin inda za ka gane shi Malam Bahaushe mutum ne ma mai son jama'a, wanda ya fara.
Ba mu zo kan babin son jama'a ba, muna kan babin dai tarihin Malam Bahaushe.
Yawwa, to shine ai ainihin ina so in baka, kana ji, shi ainihin yadda malaman tarihi suka faɗi cewa wanda ya fara mulki a ƙasar Daura shekara dubu kaman 4 da suka wuce, ka gane ko, suna ce mai Abduddar. Ya taho daga yankin Falasɗin, sai ya gangaro wajejen ƙasar Libya, ya gangaro, ya gangaro, ya shigo ta wajejen Nijar, ya gangaro cikin Daura. Ya zo ya tarar da mutane, akwai mutane a wajen suna rayuwa, amma ba su da harka na jagoranci na mulki. Suka ce shi ne ya fara tafiyar da jagoranci. Daga nan bacin ya rasu, aka naɗa 'yar shi ta zama sarauniya da kake ji ake cewa Daurama. To daga nan haka aka je, suka ce Daurama na 11 ne. Wasu na 11 ne nake gani ko na 9 ne, na dai manta, ita ce wadda Bayajidda ya zo ya samu. Ka fahimci magana na? Kuma sun ce Dauran ba inda take yanzu take ba a da. Ka fahimci magana na? To wannan shine asalin kamar tarihin Malam Bahaushe ta ɓangaren Daura kenan. Ka fahimci magana na ai? Amma wasu malaman kuma suna cewa a'a, in ka ji an yi maganan ƙasar Hausa, to yankin Zamfara, Sakkwato, Birnin Kebbi. To wannan shine kaɗan daga cikin tarihin Malam Bahaushe. To amma tunda ni Bakatsine ne, shi yasa na fi sanin na ɓangaren Daura.
Akwai, zai ka ji wasu, wato mutane suna cewa ai akwai Hausawa banza guda bakwai. Akwai kuma banza, menene guda bakwai?
Ana cewa Hausa bakwai.
Akwai da ya To menene ya kawo banza a cikin kuma mutanen kirki?
Banza bakwai. Aha, to ai ba maganan banza a ciki. Wannan wasu ne suke maganan akwai Irin jihohi irin kaman ƙasar Naija ko irin wayannan jihohin dai da suke kaman ko yanda zan lissafo su ne dai gaskiya na ɗan manta, amma akwai jihohin da ake lissafa ake cewa su ne banza bakwai. Akwai kuma jihohin da ake lissafa ake cewa irin su Katsina, su Sokoto ɗin dai, su Birnin Kebbi, irin dai wannan jihohin su ne ake cewa Hausa bakwai. Ka fahimci magana na ai? To wannan banza bakwai dai kawai magana ne dai na masu 'yan magana suke wannan maganan cewa ai
Menene 'yan magana?
Eh to, a Hausan kaji an ce 'yan magana kamar masu iya magana. Ka san akwai wanda ya iya magana ai.
Okay.
Ka gane ko?
Magana dai ina ɗauka magana dai magana ne.
Eh, a'a, magana ai iri-iri ne. Akwai wanda in yi magana ai sai ka gudu. Akwai wanda in yi kuma ka gyara zama.
Okay.
Ka saurare shi saboda daɗin iya maganar shi.
Yeah. To, Alhaji Bala, a kabilan Hausa, ka san kowane wato kabila akwai al'adun da suna da shi. To, a menene, ta yaya ake samun wasanni da dangantaka tsakanin Hausawa da wasu kabilun da bai Hausawa ba? Musamman zai ki ga wannan yana ce ni Bazege-zege ne, a'a ni Musokoto ne. Wannan ya ce shi, sai ki ga akwai wasannin da a da ana yi tsakanin wayannan kabilu. Koko zai ki ga wannan Hausa da Hausa ne, amma akwai wasanni. Menene yana kawo wannan wasanni? Sannan kuma har yanzu ana wannan wasanni koko abun yana nema ya ɓace? Sannan kuma duk da haka ka faɗa mana, dole ba na ji Hausawa, ka mun da Hausa, advantage ne wasanni tsakanin kabilun Najeriya.
Okay.
Disadvantage. Mene ana ce advantage da Hausawa?
To, ni Bahaushe ne.
Haka ne.
Ni Bahaushe ne, ka tambaye ni.
To, amma kai mahaukacin Bahaushe ne ai.
A'a, ni ya magana ya ce banza guda bakwai.
Bari ki ji. Idan da ana magana Hausawa, kai mahaukacin Bahaushe ne.
Ya kai na zama mahaukaci Bahaushe?
Ga ka gashi mana, duk me yana ce wanda gidan shi na kusa. Mahaukaci, menene? Neighbor.
Maƙoci.
Ehe, kai mahaukaci.
To, ka kira ma ka ce makwabci.
Abu da na ce kenan.
Amma ka ce mahaukaci kamar muna hauka kenan.
Ki gane mana. Kai da Hausawa, kuna mahaukata ne.
A kai, hakin hakin a wanka mutum ya ce kwa kwa haya ta mun kwa. Ta hwa mun ma.
Ke kar ka zage ni fa. Ku yi, kai yi sai ki kafa, kai ji sira.
Wa ba ta yi ji ki bun ba ta yi. Wa tu kuma ta ka ci ci si bu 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 to ya ta yi shi.
Ya ta yi ta si, ki bi ki Samsu ya sa ni ki riƙe kwa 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 kwa.
Shamsu ya sa wa bu kun ba ta shi kun ka.
Ki bi ki si ha.
Wo ci kun ko ti ta yi.
Samsu ya sa ni ki riƙe ko ko
Wo bu kun ta. Wo bu kun wo ko ta.
Chineke me.
Allah mun gode.
To, Alhaji Bala, kamar yadda mun ji, muna so mu ji yadda irin wato advantage ne wasannin nan da yana tsakanin kabilun Najeriya baki ɗaya.
Eh to, ka san asalin Asalin yadda aka samo wasannin, wasu suna maganan kaman da ana zaune irin ana yaƙe-yaƙe haka.
da yadda aka samu wasanni din.
To daga wannan yaƙe-yaƙen da aka zo aka daina, aka daidaita, sai aka maida abin wasanni saboda a samu zaman lafiya. Ka gane, wannan idan ya ga kabila kaza da suka taɓa wannan irin faɗan a da, sai ya tsokane shi, shi ma sai ya tsokane shi, sai ya zama abin ya zama ana wasa, an maida faɗan ya koma wasa saboda a samu zaman lafiya. Ka fahimci magana na? Shine kamar in ce advantage ɗin wannan wasan da ake yi don a samu zaman lafiya. Ka fahimci magana na?
Ina fahimta.
Yauwa.
Amma a ganin ka menene tasirin abu? Sannan har yanzu akwai wannan abun koko dai shigowan wato kabilanci, wanda wasu suna ƙoƙari su sama kansu kabilanci, yana neman gusar da wannan abu?
Eh to, ka san babban abin tausayi yanzu kaman yara ƙanana, su ne ma ba su ma fahimci meye muhimmancin zama tare ba. Saboda wasu abubuwa da suka faru sun zo sun raba, kai baka iya gane ma yaro ƙarami bai ma san kabila kaza ya zauna da shi, ya san advantage ɗin shi ko rashin advantage ɗin shi ba. Amma mu da muka ɗan taso, mun taso muna tare, mun san muhimmancin zama da yare kaza da yare kaza. Ka gane, akwai abin da yanzu idan ya taso zaka ga, a to ai wani Ibo da kuka taɓa zama da shi a waje kaza shine a waje kaza. So in ka je, a Abdullahi ko a Alhaji Bala, sai ya taimake ka ya maka abin da ya kamata. Ka gane? Amma idan mutum bai ma san ka ba, kaga babu maganar taimako a tsakani. Ka gane magana na?
So wannan wasannin gaskiya da za a daure mutane su ci gaba da yin shi, to gaskiya zai taimaka wajen dawo da zaman lafiya da zumunci da ake da shi a da. Ni ga fahimta ta kenan.
Alhaji Bala, komai za a faɗa sai ka ji ana ce a da, a da, a da. Wai shin ya za a yi ne wai a ce mun koma kamar da ne wurin zaman lafiya da haɗin kai a tsakaninmu, musamman a ƙasarmu Najeriya?
Gaskiya wannan matsalar gwamnati ne.
Kai tsaye?
Kai tsaye matsalar Yawwa, abin da yasa na ce haka, ka ga yanzu gwamnati ta yadda, musamman kamar yanzu a jihar Kaduna, ta yadda makarantu an raba.
gwamnati. Me yasa ka ce haka?
Makarantun yaran Hausawa daban, makarantun yaran ƙabilu daban, wanda ba Hausawa ba.
Gwamnati din ne ta raba?
To ita ta raba, ita ta yadda.
Wani hujja ya?
Ai yanzu ba muna nan muna fira ba, da gwamnati za ta ce ta sa curfew, mu tashi mu watse, dole mu watse. To idan gwamnati ce dole a haɗa makarantu na yaran Ibo da yaran Bahaushe da yaran Bayarabe su haɗu waje ɗaya su yi karatu, to dole a yi karatu haka. Ka gane ko? To amma yanzu za ka ga da mu kamar lokacin da muka taso, ni kamar class ɗin da na yi primary school ko na yi secondary school, ka gane, akwai Ibo, akwai Bayarabe, ga su nan kala-kala, duka kowane yare, akwai Kataf, duk muna tare. To amma yanzu za ka samu yara na kamar yanzu makarantar da suke zuwa ba wani Ibo ko mutum ɗaya. Akwai ranar da yaro na ma ya ga irin
culture.
Bature a TV, ya fara cewa, "Mama, kin ga wani irin mutumi?" Ka gane magana na? Saboda irin bai taɓa ganin yanayi haka ba. Yaro ɗan ƙarami, ka fahimci magana na? So amma da za ka samu a gida ɗaya ga ɗakin Kataf nan, ga ɗakin Bayarabe nan, ga ɗakin Bahaushe nan, za a haɗu ana jin yaren juna, ka gane? Ana komai tare. To yanzu ka ga ba haka muke ba. Ka shi yasa ake cewa a da, a da, a da. So amma yanzu da gwamnati za ta ɗauki mataki cewa a yi makaranta wanda yake dole wannan makarantar, yaran da za su je makarantar nan su zama yaran Hausawa da yaran wanda ba Hausawa ba su haɗu a wannan makarantar. Ka gane ko? A yi in kasuwa aka samu a ce an samar da shaguna wanda da na Hausawa da wanda komai ya zama dai ana mix. In kamar za a yi layout ne, a raba wannan gidajen ya zama ga gidan Bahaushe, ga gidan Bayarabe, ga gidan Kataf, a haɗa. Kuma dole a zauna tare, kuma a samar da tsarin da ba wani abin da zai faru na tashin hankali. Saboda Najeriya nan kai baka isa ka ce ma wanda yake ba Bahaushe ba ya bar Najeriya, wanda ba Bahaushe ba bai isa ya ce ma Bahaushe ya bar Najeriya ba. Duka ƙasa ne wanda Allah ya haɗa mu tare mu zauna. Allah shi kaɗai ya san hikimar da ya sa ya haɗa mu tare. Ka fahimce ni ai? To kuma ba za ka ma gane ma muhimmancin zaman mu tare ba da a ce za ka ɗan je wata ƙasa haka, sai ka ga da ka ga ɗan Najeriya sai ka ji kaman uwa ɗaya uba ɗaya kuke, ko da ba Bahaushe ba ne. Haka shi ma in ya ganka zai ji kaman uwa ɗaya uba ɗaya.
Ku da kuna fita din kenan.
Yawwa, misali kenan nake baka.
Kwarashi.
To shi ne ka.
Dan Gwari, bari in dawo daga gare ka. Kin ji maganan da Bala ya faɗa, ya ce wai shi a wurin shi, a tunanin shi laifin gwamnati ne. Kai ka yarda da wannan tunanin ko kana da ja?
To, ni a wurina na da ja wurin nan kula na Kanawa. Gwamnati ba ta tilasta ko kuwa a raba wuri ba fa, mutane ne suka ga dama, son zuciyarsu ne. Ko ba haka ba? A misali yanzu makaranta kafa na gwamnati ne. Duk wanda ya zo za a yi zai shiga makaranta ɗin nan, in aka san cewa wannan wani yare na, karɓe shi. Amma a wuri ɗaya da son in amince da shi shine da ya ce in gwamnati ta ba doka cewa kan ta duba ta ga wannan makaranta kawai na Hausa suka yawa wurin nan, a'a. Sai ce to me a sai a ɗebo ticoci wani yare a haɗa. Ka san da akwai Yoruba, akwai Hausa, akwai Igbo na Malamai ko ba haka ba?
Malamai kenan.
In aka zuba su haka, za ga kai shi da kanshi in ya je ce kai, wannan makaranta fa ana koyarwa da kyau fa, kuma an yi haɗin gambiza ne fa, ku zo. Ko me A gato a haɗa su shinkafa da wake ce nai.
Menene gambi?
Ko ba haka?
Su ba kawo musu shinkafa da wake a makaranta din.
Kai, yare-yare, a kawo Gbagi, a kawo Adara, a kawo Ekulu, a kawo Malam Bahaushe, a kawo Inyamuri zaki-zaki da Yarbawa.
Kai ka kara kira na zage-zage fa.
To, muna kwatance ne.
Amma MC, idan kika kula, ni ina gan gwamnati bai zai ta ce wannan kabila ka bari unguwan wannan, ki tashi ki koma wancan unguwa cikin 'yan uwanka ba. A tunanina ni ta ɓangare na, kamar yana da ja.
To.
Abun da ya kamata, duka yarukan da suna kasan nan, Babu addinan da suke da muhimmanci kamar guda biyu wanda su ne majority a Nigeria.
Haka.
Addinin Musulmi da Krista. Wannan mutane din yana da kyau mu tsaftace zukatanmu, mu tabbatar da cewa wannan kabila da wannan addini din, Allah ya san dalilin da ya haɗa mu wuri ɗaya. Sannan duk wanda ka gan shi, idan wannan mutum Christian ne, idan ba shi da addini, idan wani yare ne ma daban, Allah ya san dalilin da ya halicce shi a wuri din. Sannan kowane mutum da ka gan akwai baiwan da yana da shi.
Kwarai haka.
Yanzu ni idan na zo da yarena, to watakila a ɓangare na akwai abubuwan da muna da shi wanda babu shi a nan wurin.
Haka.
Kasancewa na a nan, sai ki ga alheri ne ga mutanen da ke can da kuma mutanen da suna nan a nan. To kowane mutum da Allah ya halitta, ya halicce shi da baiwan shi. Sannan kamar yadda muna yawan fada, idan kika tafi a Nigeria ne, Allah ya yi mana baiwan da muna da kabilu berekete.
Sosai.
Kuma kowane kabilu nan da ka gansu da irin baiwan da Allah ya bashi. Inda a ce wasu ƙasashen bature ne, bari in baka misali da China. China su ma suna da kabilu ko?
Haka.
To mutanen China zai ki ga kowa yanzu kai a misali kai an kai ka makaranta, a makaranta din sai an ga ba abun da ka iya sai ƙwallo.
Haka.
Wannan an kai shi an ga ba abun da ya iya sai rawa. Wannan an kai shi ba abun da ya iya sai ci abinci. To sai su yi amfani da irin kwakwalon wayannan mutane din su kara musu, su zamanantar da abun da suna da shi, su hada da mai cin abinci da mai iya ƙwallo, su hada sai su samar da wani abu guda wanda zai taimaki al'ummansu.
Haka.
Ka gane inda na tafi?
Na gane ka sosai.
To menene ya sa ba zai mu yi amfani da wannan baiwa wurin har hada irin mutanen da mun san suna da baiwa, mu ijiye su, mu ga yaya zai a yi mu taimaki ƙasar mu Najeriya? Tabbas, ko da an ce ana samun matsala tsakanin mutum da mutum, tsakanin kabila da kabila, wallahi na rantse ko an sa idan mun yi fada da kai gobe zai mu dawo mu zauna.
Dole.
In mun zauna zai ringa kallon abun da ka mun?
Ina.
Zai kalla mana.
Za kalla.
Saboda zai ringa kallon ka kaza kaza kaza. To ya zama dole, in fact ya zama dole in har muna so mu zauna lafiya a ƙasarmu, wallahi sai mun dawo mun zauna lafiya, mu zamanto wanda muna da yafiya. Menene yafiya? Dole in ka zauna, Hausawa ya ce ki zo mu zauna zo ki bata. To dole ki zo ki taɓa, ki zo ki taɓa, ki zo ki zauna. Idan an ce zai mu zauna tare, to dole ne wataran sai na maka abun da ba daidai ba.
To.
Menene ya sa hakorinka ana ciza harce?
To.
Saboda kurukuru ne. Kin ga kullum suna kwanta tare. To.
Ka ce kurkuru.
Kurukuru, da sai kurukuru. Bala?
Ka ce
kurkura baki ne kuma.
Kusukure. Kurukuru.
Kuskure.
Kuskure ne.
Aha, to.
Dole dole ne a zaman da zai a yi, wallahi tallahi sai an samu saɓani. So menene ya sa dalilin da zai sa ba zai mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin taimakon kanmu, mu gina kanmu, mu samar ma da kanmu zama lafiya a ƙasarmu Najeriya ba?
Allah, na ji daɗin magana ka wa, kai na yanzu na sa kana ƙwaƙwalwa fa.
Akwai ƙwaƙwalwa da basiru.
Kana magana ka.
Don haka, Alhaji Bala, ba wai na ki abu da kana fada. Lalle gwamnati ya kamata ta sa ido a kan irin wannan abubuwan din. Musamman yadda zai ki ga wani saboda akwai matsala wuri kaza, zan sayar da gidana, zan tashi in koma wani ɓangaren da mutanenmu ne daban.
To ka gani, shine maganan da nake yi.
Akwai wanda mun taɓa fira da shi a nan. Abu da ya buɗe baki ya ce shi ko menene ba zai tashi ya bar inda an haife shi ba.
Gaskiya.
Saboda Allah ya san dalilin da ya sa ya halicce shi a wuri din. Don haka, Alhaji Bala, bari mu saki ɓangaren yaren ku ne Hausawa. Bari mu koma ɓangaren haɗin kai nan da muna tattaunawa. Yaya kake gani za a kara samun haɗin kai a tsakanin kabilunmu na Najeriya baki ɗaya?
To gaskiya an kai maganan haɗin kai a tsakanin ƙabilunmu gaba ɗaya na Najeriya, gaskiya ba ƙaramin aiki ba ne wannan. Abin da ya sa na ce ba ƙaramin aiki ba ne, dole ni a matsayina na Bahaushe, kai a matsayinka na Igbo, Gwari, mu zo mu ajiye wannan tukunna. Idan muka zo misali a aikin da ya shafi Najeriya, mu kalli Najeriya kawai. Ka gane magana na da nake yi? Bai kamata a ce Kamar ni yanzu ina ko aikin gwamnati ko ina wasu harkokina, idan ina yi in dinga jin cewa wai ai ni Bahaushe ne, so in Ibo ya zo ina mu'amala da shi a matsayin shi na Ibo ne ba. A'a, in dinga communicating, kamar mu'amala da mutum.
Menene communicating?
Kamar sadarwa kenan ko? Okay. To misali mu dinga mu'amala da mutum, kamar zan yi hurɗa da Ibo ko zan yi hurɗa da Gwari, in dinga jin cewa a yanda nake ɗan Najeriya shi ma haka yake ɗan Najeriya. Ka gane ko? So for example haka, akwai inda idan ka je yanzu, ka ga a zaman da muka yi tun a sutura mun bambanta kanmu.
Farashi.
Ga za a gane Ibo. To akwai inda in ka je platform ne kawai, ba za ka taɓa ganewa a kaya ka ce ai wannan, a in ka je kawai America za ka ga kowa da shirt ɗin shi kawai, ɗan America ɗan America ne.
To akwai, to ai su kana gani.
Ka gane?
Amma
so ai tun daga sutura mun bambanta kanmu. In muka zo wajen ko wajen neman aiki, ka zo a gwamnati, da ka ga in Ibo ne ko in ka ga Yoruba ne, da ka yi Yarbanci shikenan, shi sai ya ji ai ya ga ɗan uwan shi. So ya Ko bai da quality, sai kawai sai a ai wannan ɗan uwana ne, shikenan.
ko da ba shi da quality.
To ya kamata a ce duk irin wannan abin a ajiye shi kawai. Idan mutum ya zo, ɗan Najeriya ne, ɗan Najeriya ne. So abin da ya zo nema ya cancanta a mai, a mai. In bai cancanta ba, ko da ƙaninka ne kawai, a ajiye shi gefe, wanda ya cancanta a mai. So kuma idan ka kwatanta haka, ka gane ko, ko da ba yarenka ba ne, idan ka mai abu mai kyau na gaskiya, ka fito da gaskiya ka ajiye shi, to wallahi sai ya dinga tunanin kai ashe haka wannan yake. Akwai time din da a Kasuwan Bacci, bari in baka wani labari. Wallahi wani Ibo zai zo daga Abia State, sai aka gaya mai cewa ai Hausawa mutanen banza ne, kar ya yarda da su. Da ya zo garin nan, ya zo service ne, sai ya samu matsala da wandon shi, sai ya je cikin gari zai sayi yadi. Sai ya samu wani Ibo, sai ce mai, "Da Allah ina son wannan yadin." Da ya gani sai ce shi ba zai yanka mai rabin yadi ba. Sai ya ɗan yi gaba, sai ya samu wani Bahaushe, sai ce mai, "Ina son yadi gashi iri kaza, rabi." Sai Bahaushe ya duba, sai ce, "A to ai wannan rabi ne ma, ni ba wani abin da zan yi da shi, je ka, na baka shi kyauta." Sai ce, "To ya za a yi, ina so a min gyara." Sai ce, "Ka je Kasuwan Bacci, akwai za ka samu teloli za su gyara ma." Da ya je Kasuwan Bacci kusa da shop ɗina ya zo, sai ya samu wani guy. Kana ji na? Sai ya bashi, shine nake gaya maka, sai ya bashi trouser din, ya ce, "Da Allah ga shi, ga problem din shi, ga problem din shi," ya gyara mai. Da ya gyara mai sai ce nawa zai biya shi? Sai ce, "To ai wannan gyaran minus ne ai, ni ba sai ka biya ni ba, kawai je ka." Shine sai yake gaya mai ce, "A dama haka Hausawa suke." To ai shi an gaya mai cewa Hausawa ba mutanen kirki ba ne. So kaga bai kamata mutane su yi amfani da jita-jita ba. In an ce maka Ibo ba mutumin kirki ba ne, ka yi contact da Ibo, ka ga yaya Ibo ya yi maka abu. Ka gane magana na? Kar ka hukunta Ibo mutum ɗaya da sauran al'umma gaba ɗaya. In an ce maka Bahaushe ba mutumin kirki ba ne, idan wani ya maka rashin kirki, ka ce a duk Hausawa haka halin su yake.
Wannan haka yake. Bari mu ɗauka mutum ɗaya zuwa biyu mu ji ta bakin su, kar mu cinye abun mu kadai. Akwai number waya 08145687335 a ƙarshe, sai 09065143699 a ƙarshe. Kai Ziki, ka fisi tapaka, ka faka ki disi he, chirpi zi Nigeria, iti gika ha zi, ifi kisa ha. Alo. Alo. Wa alaikum salam. Ka tashi kusa da rediyon ka da Allah. Ka tashi kusa da rediyon ka. To muna jin ka a gurguje.
Yakubu Luka ne, Maji Daɗi, barakallahu.
A'a, ka ce Yakubu ne. To mun ji daɗi, muna tare da ke.
Kullum muna jin daɗin wannan shiri da kuke yi mana.
Mun gode.
Kuma ina kira ga al'ummar Najeriya su rinka saurara wannan shirin. Kuma duk inda kowane yare yake a Najeriya, bari ka zauna lafiya da kowa. Amma yadda na saba faɗa da cewa kada ka rena yaren wani. Da sanda muke girmama junanmu, za mu ga muhimmancin juna.
Farashi.
Ko wani yare ya yi maka, mutum ɗaya ya yi maka wani kuskure, kada ka ce duka sauran haka suke. Domin abin da yake kawo tashin hankali kenan a Najeriya. Kuma ba za a haifar da ɗa mai ido ba. Da ina so domin kowa ya ba kowa girmansa. Kira da muke da shi ga Al'umma kenan, kowane yare a Najeriya. Allah ya bishe mu. Wannan babban bakon na yi mashi barka da zuwa.
To, mun gode, Yakubu Luka. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkan ku da warhaka.
Yauwa, barka dai.
Sunana Bashir Murtala Maza Waziri Gatu.
To, Malam Bashiru, muna tare da kai, a gurguje.
Alal hakika na ji maudu'i mai mahimmanci a cikin al'umma game da zamantakewa da ake a kan yarurruka baki ɗaya. Alal hakika gaskiya duk mutum da zai nuna cewa malam Bahaushe gaskiya ba shi da amana ko kuma ba shi da kirki, gaskiya wannan ya yaudari kanshi ne, inda a nan maganar arewaci ne, inda har dan wani kabila zai iya zuwa arewa a rayuwar shi, zai yi rayuwa kamar yadda kuma muke yi. Kuma wannan abu ne wanda yake a fili kuma kowa san wannan.
To, mun gode, ba lokaci.
Irin yanzu za ka ga cewa yanzu akwai yarurruka da yawa. In ka ga ma'aikatan mu yanzu nan, local government yanzu, waɗansu local government yanzu in ka je, za ka sami wasu yarurruka da yawa suna aiki tare da mu.
To, mun gode sosai. Mun gode, mun gode, mun gode. Za mu doka na karshe.
Inda za ka je can
To, lokaci, referee ma ya daga mana hannu. Daddy, wannan ya shigo da Murya magana ne.
zafi.
To, bari mu so Bala, me zai ka faɗa na karshe saboda referee kin ya daga mana jan takarda.
To, ni na ƙarshe abin da nake so in faɗi, da Allah mutane irin wannan kira da ake yi su mai da hankali, su saurara, su natsu, su yi mu'amala mai kyau i junansu. Sa'annan ita kuma gwamnati ta tsaya tsayin daka, kar ta yadda ta ga ana zaluntan wani kabila akan wani kabila.
Wannan gaskiya.
Shine abin da ya kamata.
Hai kisi ha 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 kisi ki ka.
Ba i ci ku ba ta yi ta. Mu yi ta ci sin ko ba.
Shikenan. To, a madadin rankatakaf shugaban kafar sadarwa ta DITV, The Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad, a madadin shugabannin gidan tun daga sama har kasa, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV, The Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Daya Harshe Damban. Una bye bye.
Ga Igbo,